نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi mai tarin albarka, a wannan masallaci na Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a cikin wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a. Yau muna 9 ga watan Rajab, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama 1443, wanda kuma yake daidai da 11 ga watan biyu, shekara ta miladiya ta 2022, a wannan majalisi na mako-mako wanda muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma mun kammala tafsirin Suratul Baqara a satin da ya gabata. Muna fatan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ƙara mana fahimta ya kuma ba mu iko abinda aiki da abinda muka karanta. A wannan majalisi insha Allah za mu yi dajiya dangane da abinda muka karanta a baya. Za mu faɗi ƙunshin da yake cikin Suratul Baqara ta hanyar bujiro da muhimman abubuwa da wannan sura ta ƙunsa, domin ya zanto kamar ɗauraya ne na abin da muka riga muka karanta tsawon shekara 8. Kafin mu shiga karatu, akwai rashe-rashe da aka yi a wannan majalisi, za mu yi musu addu'a Allah subhanahu wata'ala ya yafe musu. Akwai Alhaji Sunusi Rawa yau, ɗaya daga cikin mazowa wannan majalisi namu, Allah ya masa rasuwa ranar Litinin da ta gabata. Hakanan akwai yayan Mala Aliyu Kurna, wanda shi ma ɗaya daga cikin ma'abota wannan majalisi ne, shi ma Allah ya masa rasuwa Talata da ta gabata. Sannan kuma akwai mahaifin Malam Adamu Shu'aibu Ustaz, wanda shi ma yau ranar Juma'a Allah ya masa rasuwa. Dukkaninsu sai mai musu addu'a, Allah subhanahu wataala ya gafarta musu, Allah ya musu rahama, Allah ya sa sun huta, Ubangiji ya sa sun je a sa'a, Allah ya haskaka musu kaburburansu, Allah ya yalwata musu makwantansu, Ubangiji ya sanya aljanna ce makomarsu, Allah ya fi musu kurakuransu, abinda suka bari baya Allah ya alkinta masa su, yan uwa da dangi Allah ya sa ba su ladan haƙuri da juriya. Allah ya ji kan waɗanda duk suka riga mu gidan gaskiya da cikin musulmi maza da mata, muminai maza da mata, marasa lafiya Allah ya ba su lafiya a gida ko a asibiti, waɗanda suke da lafiyar kuma Allah ya ƙara musu lafiya. Za mu saurari ayoyin Bakara na farko kafin mu shiga abinda za mu ambata a cikin wannan zama insha Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Wannan sura, kamar yadda muka karanta a baya, sunanta Suratul Baqara, saboda a cikinta ne Allah subhanahu wata'ala ya maganar kissar saniyar da Allah ya umarci Annabi Musa ya umarci Bani Isra'ila cewa su yanka.
Wa idh qala Musa inna Allah liqaumihi inna Allah ya'murukum an tadhbahu baqara. Sannan ana kiranta suratu Zahra, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iqra'u zahrawaini al-baqarata wa ala Imran. Sura ce madaniya, sura ce da aka saukar da ita a Madina kamar yadda muka ambata, babu saɓani wajen malamai kasancewarta sura ce madaniya. Kuma yawancin surorinta, yawancin ayoyinta sun sauka a shekarun farko na hijira, wanda aka ci gaba da saukar da ita har zuwa dab da wafatin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wanda ayar ta ƙarshe a cikinta, a sauka a cikinta kuma ta ƙarshe Alƙur'ani, kamar da muka karanta aya ta 281, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. A wannan sura kamar yadda muka karanta a baya tana kunshe da falaloli da yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana cewa ita ce surar da idan ana karanta ta a gida, alqur'ani abin shaidan baya kusantar wannan gidan, kamar yadda ya zo cikin Sahih Muslim. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambaci cewa ranar gobe kiyama za a zo da Alqur'ani wanda zai yi wa mutanensa ceto. Daga ciki Suratul Baqara da Suratu Ali Imran su ne za su zanto suna gaba. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambaci cewa waɗannan surori guda biyu, Baqara da surar da za mu shiga Suratu Ali Imran, ya sifanta su da cewa za su zo a ranar gobe kiyama kamar gizagizai guda biyu ko kuma ƙungiyoyin tsuntsaye wanda suka yi sahu-sahu guda biyu, wanda suke ɗauke, wanda za su riƙa kare, wato suna jayayya domin ba da kariya ga masu karanta su, da dai sauran falaloli da dama waɗanda suka zo dangane da wannan sura, kuma mun yi ambaci hadisan a farkon karatunmu. Wannan sura daga aya ta farko zuwa ta biyu, Ubangiji subhanahu wata'ala ya buɗe ta da bayanin Alƙur'ani da girman sha'aninsa da kuma zamantowarsa Alƙur'ani ne da babu shakka a cikinsa, sannan kuma ya ƙunshi shiriya da Ubangiji subhanahu wata'ala ya ƙalubalanci mutane cewa idan za su iya kawo kamarsa su kawo, domin Ƙur'ani ne da aka saukar da shi da ya haɗu da haruffa waɗanda da su suke magana, wato alif lam mim. Daga aya ta biyu zuwa ta biyar, wato Ubangiji subhanahu wata'ala bayan wannan ya ambaci kashe-kashen mutane. Daga aya ta biyu zuwa har aya ta biyar, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ambaci kaso na farko na mutane, su ne masu takawa, su ne masu kiyaye dokokin Allah, wanda Allah subhanahu wata'ala ya ba da sifofinsu a cikin waɗannan ayoyi da cewa su ne suka yi imani da gaibi, suke tsayar da sallah, suke kuma ciyar da abin da Allah subhanahu wata'ala ya azarta su da shi, sannan kuma suke imani da abin da Allah ya saukar wa manzansa sallallahu alaihi wasallama da littattafan da ya saukar gabaninsa. Waɗannan Allah ya sifanta su da cewa su ne waɗanda suke samun babban rabo. Sannan daga aya ta shida zuwa ta bakwai, Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi maganar kaso na biyu na mutane, su ne kafirai waɗanda suka kafircewa Allah a zahirinsu da baɗininsu, wato a fili da kuma a ɓoye, waɗanda Allah ya ce ya rufe zukatansu da jinsu da ganinsu, kuma ya yi musu alkawarin azaba mai girma ranar gobe kiyama. Sannan daga aya ta 8 zuwa aya ta 20, duka ayoyi ne da Allah subhanahu wata'ala ya magana akan munafukai, da Ubangiji subhanahu wata'ala ya bayyana su da cewa su ne waɗanda suke bayyana imaninsu ta hanyar yaudara, amma a cikin zukatansu ba muminai ba ne. Sun haɗa sifar kafirci da kuma sifar yaudara. Aka sifanta su da cewa waɗanda suna tattare da cuta ta zukata, sannan kuma maɓarnata ne a bayan ƙasa da sunan gyara. Ubangiji ya faɗi sifofinsu miyagu da ƙarya da yaudara a cikin waɗannan ayoyi, kuma Allah subhanahu wataala ya bada misalai na halayensu da kuma mummunan ƙarshensu. Sannan daga aya ta 21 har zuwa aya ta 24, Ubangiji subhanahu wataala ya yi kira zuwa ga mutane kafatan gaba ɗaya zuwa ga bautar Allah subhanahu wataala shi kaɗai, tare da kafa hujjoji masu ƙarfi waɗanda suke nuna wajabcin bautar Allah subhanahu wata'ala da kuma hana sanya wa Allah subhanahu wata'ala kishiya, sannan da gargaɗi game da wuta, tare da bayanin gaskiyar annabcin Annabi sallallahu alaihi wasallama da abin da Allah subhanahu wata'ala ya bashi na Alƙur'ani. Sannan aya ta 25 Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi bishara, ya yi albishir, albishir ga suwa? Ga muminai waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi ayyuka na ƙwarai, cewa suna da aljannatai a cikin, wato suna da gidajen aljanna a cikinsu, kuma Ubangiji ya musu tanadin arziki da dangogi na 'ya'yan itatuwa iri-iri, sannan ya musu tanadin mata na aure, sannan kuma ya hukunta cewa za su zauna a cikin waɗannan gidaje har abada. Daga aya ta 26 zuwa aya ta 27 kuma Ubangiji subhanahu wataala ya ba mu labarin cewa baya kunyar ya ba da misali da sauro ko ma abin da yake sama da sauro wajen kankanta. Ubangiji yana ba da misali da su, saboda a cikin wannan misalin akwai abin da yake na shiriya, kuma muminai suna fahimtar wannan shiriyar, suna imani da shi, suna ganewa. Sannan waɗanda suke kafirai kuma suna ɓata, sannan jahilai kuma suna musun abin su tubure su ƙiyarda. Daga aya ta 28 zuwa aya ta 29, Ubangiji subhanahu wata'ala ya zargi kafirai, ya kuma ƙwanƙwashe su akan kafircinsu, tare da cewa ga dalilai nan da yawa waɗanda suka tsayu masu nuna cewa Allah subhanahu wata'ala shi ne kaɗai mahalicci wanda ya cancanta a bauta masa. Dalilan nan akwai shi a tare da su, sannan kuma akwai shi a cikin sassanni na halittu na sama da ƙasa, duk kuma suna gani, waɗanda da za su yi la'akari da waɗannan kaɗai ya isa ya tabbatar musu da cewa Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai ne ya cancanta a bauta masa. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyaakum thumma yumitukum thumma ilayhi turja'un. Sannan aya ta 30, sannan aya ta 30 zuwa ta 39, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba mu labarin kissar wato sanya Annabi Adam alayhi salam a matsayin khalifa, wato mai maye gurbi a nan bayan ƙasa. Kuma Allah ya ba mu labarin irin abin da ya faru tsakaninsa da mala'iku lokacin da suka nemi ƙarin bayani game da wannan shugabanci ko kuma wannan khalifanci da Allah subhanahu wataala zai ba wa ɗan adam a bayan ƙasa. Kuma Allah ya ba mu labarin umartar mala'iku da ya yi da Iblis kan cewa su yi wa Annabi Adam sujjada, suka yi, Iblis ya ƙiya, ya ƙiƙashi ƙasa, ce ba zai masa sujjada ba. Allah subhanahu wataala ya ba mu labarin yadda ya saukar da Annabi Adam, ya zaunar da shi a gidan aljanna shi da matarsa. Sannan daga ƙarshe kuma aka fitar da su daga gidan aljanna saboda saba wata doka ta Ubangiji da ya kafa musu na cewa kada su ci itaciya. Kuma Allah ya ba mu labarin cewa sun tuba, sun koma ga Allah subhanahu wata'ala. Daga nan kuma Ubangiji ya sauko da su daga sama zuwa ƙasa, inda ya aje su da su da zurriyarsu, ya kuma ɗora musu takalifi, aka ɗora musu dokoki wanda bin waɗannan dokokin ta haka ne za su samu shiriya su iya komawa gidan aljanna da suka fito. Wanda kuma ya kafirce, to wannan kuma sakamakonsa Allah subhanahu wataala ya ce wuta ce da zai ta zama a cikin ta har abada. Wallazina kazzabu bi ayatina ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Daga nan sai wato surar ta dawo ta ci gaba da magana kuma akan Banu Isra'il, wanda aka yi dogon bayani akan Banu Isra'il, kusan ayoyi fiye da 100 daga cikin surar, har kusan daga aya ta 40 har kusan rabin surar kusan duk tana magana ne akan Banu Isra'ila. Ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum. Tun daga wannan ayar, aya ta 40 har zuwa kusan rabin surar akan su take magana. A cikin Ubangiji subhanahu wata'ala yayi bayanin halayensu da ɗabi'unsu dalla-dalla, yayi bayanin irin kafircinsu da taurin kansu da tsaurin kansu, da yadda suka yi ta wahalar da Annabi Musa alaihi salam, da irin wato rashin kunya da suka riƙa yi masa, da kuma tsaurin idansu da rashin kunyar da suka riƙa yi wa Allah subhanahu wata'ala, wanda har ta kai su ma su riƙa canza maganganun Allah subhanahu wata'ala da kuma yi wa musulmi hassada da sauran abubuwa da dama da Allah subhanahu wata'ala ya ambata dangane da halayen Yahudawa, domin su zanto gargaɗi ga musulmi kada su bi irin hali, kasu kwaikwayi hali irin nasu. Daga aya ta 40 zuwa ta 44, Ubangiji ya fara da tunatar da Banu Isra'il. An fara da tunatar da Banu Isra'ila ni'imar da Allah ya musu, kuma kwaɗaitar da su akan cewa su cika alkawarin da suka yi tsakaninsu da Allah, sannan kuma su ji tsoron Ubangiji, Su kiyaye dokokinsa, su yi imani da Alƙur'ani wanda Allah subhanahu wataala ya bawa annabinsa sallallahu alaihi wa sallama, yana mai gaskata abin da yake tare da su na Attaura. Ya umarce su da su tsayar da sallah, su ba da zakka, ya hana su da cewa kada su zama su ne farkon wanda za su kafirce masa, kuma kada su riƙa canza ayoyin Allah da wani ɗan kuɗi kaɗan, suna musanya ayoyin Allah da wani ɗan kuɗi kaɗan na duniya da za a ba su. Ya hana su wato gauraya ƙarya da gaskiya, cakuɗa ƙarya da gaskiya da kuma ɓoye gaskiya. Ya ƙwanƙwashe su akan wani mummunan hali nasu na yin umarni da kyakkyawan abu amma su manta kansu. A ta'muruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab afala ta'qilun. Sana daga aya ta 47 har zuwa aya ta 53, Ubangiji subhanahu wata'ala ya sake nanata wato tunatar da su ni'imar da ya yi musu da kuma fifiko da ya ba su akan sauran mutanen zamaninsu. Ya tuna musu yadda ya kuɓutar da su daga wato Fir'auna da jama'arsa, da irin azabar da suke nuna musu, suke gana musu, da kuma yadda Allah subhanahu wataala ya tsirar da su a cikin teku, teku ya dare gida biyu suka wuce da su da Annabi Musa alaihi salam, ya kuɓutar da su kuma ya nutsar da Fir'auna da jama'arsa. Sanan da afuwa da ya yi musu, ya karɓi tubansu bayan sun bauta wa ɗan maraƙi, Allah ya yafe musu. Sannan ya ba wa Musa littafi na Attaura wanda yake rarraba tsakanin ƙarya da gaskiya domin su kama, su riƙe, su samu shiriya. Sannan daga aya ta 54 zuwa aya ta 57, Allah subhanahu wata'ala ya bayyana mana irin tsaurin kansu da abin da suke yi wa Allah subhanahu wata'ala na rashin kunya. Bayan gashi har sun bauta wa ɗan maraƙi, kuma Allah subhanahu wata'ala ya karɓi tubansu, sai suka dawo kuma suna cewa lan nu'mina laka hatta nara Allah jahra, ba za mu yi imani da kai ba sai mun ga Allah a sarari, sai mun gan shi ɓaro-ɓaro, ido da ido. To daga nan tsawa ta kama su, suka riƙa mutuwa ɗaya bayan ɗaya a gaban idanunsu. Sannan daga baya Allah ya sake tayar da su, ba don komai don su gode masa wannan ni'imar da ya musu, har ma ya musu ƙari da wata ni'ima, ita ce sanya girgije ya riƙa yi musu inuwa daga sama, ya saukar musu da almannu da gasassun tsuntsaye na salwa. Sannan daga aya ta 58 zuwa aya ta 59, a nan kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba mu labarin cewa ya umarci Banu Isra'ila da su shiga alƙaryar nan ta Baitul Maqdis, su shiga a durƙushe, a sunkuye, su kuma riƙa cewa Allah ka kankare mana zunubanmu, wa qulu hitta, Allah ka kankare mana zunubanmu. Wato su riƙa yin wannan addu'a su shiga a sunkuye. To amma sai suka canza maganar da Allah subhanahu wata'ala ya gaya musu su riƙa faɗa, suka ƙirƙiri tasu maganar suna faɗa maimakon ta Allah, suka zalunci kansu. A sakamakon haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya saukar musu da azaba wacce ta halaka su. Sannan daga aya ta 60 zuwa ta aya ta 61, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba mu labarin sanda Annabi Musa alaihi salam ya nemi Allah subhanahu wata'ala ya ba su ruwan sha. Lokacin da Banu Isra'ila suka nemi Annabi Musa ya roƙa musu Allah ya ba su ruwan sha, Ubangiji subhanahu wata'ala ya umarce shi da cewa ya daki dutse da sandarsa. A lokacin idanuwar ruwa suka ɓuɓɓugo, wanda Ubangiji subhanahu wata'ala kuma ya saukar musu da arziki na abinci iri-iri. Amma kuma wannan duk bai sa su sun koma ga Allah subhanahu wata'ala sun ci gaba da yi masa biyayya ba, sai ma ya ƙara musu kafircewa da butulcewa Allah da butulcewa ni'imomin Allah. Suka ce ya Musa lan nasbira ala ta'amin wahidin, ba za mu iya haƙuri da abinci iri ɗaya ba. Saboda haka suka ce ya roƙa musu Allah ya canza musu da wani abincin. Su yanzu suna son Ubangiji ya riƙa ba su maimakon wannan tsuntsaye na salwa da wannan mannu, Allah ya canza musu shi da gurji da alkama da albasa da abin nan, da alkama da albasa da wake. Suka ce su wannan suke so Ubangiji ya ba su. Allah subhanahu wataala ce atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair, yanzu kwa canza wanda yake mafi alkhairi da wanda yake mafi kaskanci. To uqubar da Allah ya musu na sanya musu kaskanci da Da wulaƙanci, ya kuma yi musu ya yi fushi da su saboda kafircinsu da yadda suka riƙa kashe annabawa. A aya ta 62, Ubangiji subhanahu wata'ala ya bayyana mana cewa dukkan wani wanda ya yi imani da Allah, ya yi imani da ranar lahira, ya yi aiki na ƙwarai, daga kowace ƙungiya ya fito, innal ladhina amanu wal ladhina hadu wan nasara was-sabiina man amana billahi wal yawmil akhir wa amila salihan falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Allah ce duk waɗanda suka yi imani daga kowace irin ƙungiya suke, suka yi imani da Allah, suka kaɗaita shi, suka yarda da saƙon da ya aiko annabawansa da shi, suka yarda da ranar lahira, to wannan suna da sakamako gurin Ubangiji, sakamakonsu yana nan wajen Ubangijinsu. Sannan daga aya ta 33 zuwa aya abin nan, aya ta 63 zuwa aya ta 64, Ubangiji ya ba mu labarin wato alkawari da ya yi da Banu Isra'ila, kuma har ya ɗaga musu dutsen Tur, ɗaga musu dutsen Turi a samansu don ya zanto gargaɗi gare su na cewa su riƙe abin da aka ba su da ƙarfi, kuma su riƙa tuna abin da yake cikin wannan alkawari da ya yi da su. Amma duk da haka, duk da wannan, suka juya baya, suka ƙara bijirewa Ubangiji subhanahu wata'ala da umarninsa. Sannan a cikin aya ta 65 zuwa ta 66, Ubangiji subhanahu wata'ala ya tunatar da su irin ƙetare iyaka da suka riƙa yi dangane da sha'anin Asabar, sha'anin ranar Asabar da Allah subhanahu wata'ala ya haramta musu yin su a cikin wannan ranar, amma wannan umarni ma ba su bi shi ba, suka riƙa saba masa, suka riƙa wayo, suka riƙa dabara ta yin su ɗin ta wata hanya a fakaice. Ubangiji ya tuna musu kuma falalar da ya musu da kuma kariyar da ya ba su daga asara, amma kuma duk da haka wannan bai sa sun kiyaye dokar Allah ba. Daga baya Allah subhanahu wata'ala ya shafe wasu, ya mai da su birrai kaskantattu, kuma ya sanya wannan ya zanto uquba gare su kuma darasi ga waɗanda za su zo bayan su. A aya ta 67 zuwa aya ta 77, a nan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba da labarin ƙissar saniya lokacin da aka yi kisan kai a cikinsu, aka rasa wanda ya yi kisan kai, suka zo suka gaya Annabi Musa alaihi salam. Allah ya umarce shi ya gaya musu cewa su yanka saniya. To amma maimakon su bi umarnin Allah subhanahu wata'ala kai tsaye su je su yi abin da aka sa su, sai suka tsaya suna yin wani tambayoyi na ƙwaƙwafi, tambayoyi na ta'annuti na ƙure, wanda wannan ya sa Allah subhanahu wata'ala ya ta tsananta musu, ya ta tsananta musu, wanda ƙarshe kamar ba za su yi ba har suka yanka. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya tayar musu da wannan mamaci, ya yi kuma faɗi yadda aka yi ya mutu wanda ya kashe shi. Sannan Ubangiji ya bayyana irin yadda zuciyarsu ta ƙiƙashe duk da irin waɗannan ayoyi da suka riƙa gani a gabansu suna faruwa, amma wannan bai sa zuciyarsu ta yi laushi ba, zuciyarsu ta ci gaba da ƙiƙashewa, har ma Ubangiji ya sifanta ƙiƙashewar zuciyarsu da duwatsu. Aka ce amma sun mafi duwatsu ƙiƙashewa, saboda shi dutse wani lokaci, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake faɗa, da shi aka saukar ma da wannan saƙo to da ya daddare saboda tsoron Allah. Sannan Ubangiji subhanahu wataala ya bayyana yadda suka yi nisa da imani, sannan suka riƙa caccanza maganganun Allah subhanahu wata'ala da irin munaficin da suka riƙa sifantuwa da shi, da jahilci da wauta, da kuma bayanin cewa Allah subhanahu wata'ala yana sane da komai da abin da suke aikatawa na ɓoye ne ko na sarari. Awala ya'lamuna anna Allah ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Ashe ba su sani ba cewa Allah yana sane da abin da suke ɓoyewa da kuma abin da suke bayyanawa. Sannan daga aya ta 78 zuwa aya ta 79, Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi musu alkawarin narko da azaba mai tsanani saboda ƙaryatawar da suke yi da ƙirƙire-ƙirƙire da suke yi na ƙarerai suna jingina wa Allah subhanahu wata'ala, suna rubuta littafi da hannunsu su ce daga Allah ne, ce hadha min indillah liyashtaru bihi thamanan qalila. Su riƙa cewa wannan daga Allah ne ba don kuma don su samu wani ɗan amfani na duniya kankani. Ubangiji subhanahu wata'ala ya sake nanata tsananin narko a kansu sau biyu sau uku.
Wa wailul lahum mimma katabat aydihim wa wailul lahum mimma yaksibun. Allah ya ce tsananin azaba ta tabbata gare su saboda abin da hannayensu suka rubuta, sannan tsananin azaba ta tabbata gare su saboda abin da suka tsuruta, wato suka riƙa aikatawa na barna na ƙarya. Sannan daga aya ta 80 zuwa aya ta 82, Ubangiji subhanahu wataala ya labarta mana irin rudi da suka siffantu da shi, suna rudar kansu, suna jiji da kansu, suna tsarkake kansu, suna cewa lan tamassana nara illa ayyaman ma'duda, wuta ma mu ba za ta ci mu ba, duk abin nan da muka yi wuta ba za ta ci mu ba sai 'yan kwanaki kaɗan. Ubangiji ya ba su, ya mayar musu da martani akan wannan, ya rushe wannan riyawar tasu, ya kuma bayyana cewa wannan magana ce da suke yi suna dangantawa Allah ba tare da ilimi ba, cewa dukkan wani wanda ya aiki to Ubangiji subhanahu wataala zai masa sakayya gwargwadon aikinsa, in mai kyau ya ga mai kyau, in kuma mara kyau ya ga mara kyau. Bala man kasabat sayyi'atan wa ahatat bihi khati'atuhu fa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Sannan a aya ta 83, Ubangiji subhanahu wataala ya ba mu labarin cewa ya kuma yin alkawari da Banu Isra'il, ya yi alkawari da su akan cewa la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsana wa dhil qurba wal yatama wal masakin, cewa kada su bauta wa kowa sai Allah, sannan kuma su kyautata wa iyaye, su kyautata wa makusanta da marayu da miskinai, kuma su riƙa gaya wa mutane magana mai kyau, su tsaye da sallah, su ba da zakka. Amma ba su bi wannan umarni suka cika wannan alkawari tsakaninsu da Allah ba, sai ya zanto ‘yan kaɗan ne daga cikinsu suka bi wannan umarni, amma da dama daga cikinsu duk sun bijire. Sannan daga aya ta 84 zuwa 86, Ubangiji ya sake gaya mana cewa ya yi wani alkawarin da su na cewa kada su riƙa zubar da jinanansu, kada su riƙa kashe junansu, kada su riƙa korar junansu daga gidaddajinsu, kuma suka yadda da wannan, suka tabbatar da wannan, suka yadda. Amma kuma daga ƙarshe sai suka zo suka warware wannan alkawari tsakaninsu da Allah, suka riƙa kashe junansu, yasu yasu suka riƙa kashe juna, suka riƙa korar junansu daga gidaddajinsu, ba ta hanyar da ta dace ba ko ta hanyar shari'a, a'a, ta hanyar saɓan Allah da ta'addanci. Allah ya ba mu labarin cewa suka riƙa fifita rayuwar duniya akan ta lahira. Ubangiji ya yi musu alkawarin narko mai tsanani da cewa za su koma ga Allah subhanahu wata'ala, za su kuma shiga azaba mafi tsanani. Fala yukhaffafu anhum al'azabu wala hum yunsarun. Allah ce ba za a sassauta musu azaba ba, kuma ba za a taɓa taimaka musu ba, wato ba za su samu masu taimakon su ba su cece su su fitar da su daga cikin wannan azabar. A aya ta 87 zuwa aya ta 88, Ubangiji subhanahu wata'ala ya bayyana mana tsayuwar hujjarsa akan Banu Isra'il. Hujjar da Allah subhanahu wata'ala ya tsayar akan Banu Isra'ila ta hanyar bawa Musa alaihi salam littafin At-Taura. Sannan kuma daga baya ya riƙa aiko manzanni waɗanda suka riƙa wato bibiyar juna, suka riƙa bibiyar juna, wanda kuma dukkaninsu daga cikin Banu Isra'ila ɗin Allah ya riƙa aiko su har zuwa na ƙarshensu shine Annabi Isa alaihi salam, wanda shi ma kuma Allah subhanahu wataala ya haɗa shi da hujjoji bayyanannu, ya haɗa shi da hujjoji bayyanannu, kuma sannan ya ƙarfafe shi da Ruhul Qudus, wato mala'ika Jibril. Duk da wannan jerin gwanan manzannin Allah da suka yi ta zuwa musu, amma wannan bai amfane su ba, bai sa zukatansu sun yi laushi ba, bai sa sun rusuna sun koma ga Allah ba. A'a, sai suka riƙa yi wa wato annabawan Allah da manzanninsa girman kai, suka riƙa ƙaryata wasu, fa fariqan kadzabtum wa fariqan taqtulun, suka riƙa ƙaryata wasu, wasu kuma suna ma kashe su, suka ma ce su zukatansu a rurrufe suke. Wa qalu qulubuna ghulf. Allah ce bal la'anahum Allahu bi kufrihim fa qalilan ma yu'minun. Allah ce a'a, Allah ne ya la'ance su saboda kafircinsu, kuma kaɗan ne daga cikin su ke imani. To daga aya ta 89 zuwa aya ta 90, Allah subhanahu wataala ya bayyana kafircinsu da yadda suke kafircewa Alƙur'ani, Wanda Alƙur'anin nan yana gaskata abin da ke tare da suna Attaura, bayan kuma suna sane da cewa Alƙur'ani gaskiya ne, Annabi gaskiya ne, cewa daga Allah subhanahu wata'ala suke, abin da suka zo, abin da Annabi ya zo da shi da abin da Alƙur'ani ya ƙunsa duka gaskiya ne, sun san da wannan, amma saboda hassada da ƙiyayya da zalunci yasa suka ƙi imani da Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wannan ta sa Ubangiji ya yi fushi da su, ya kuma yi musu alkawarin azaba mai raɗaɗi. A aya ta 91 Ubangiji subhanahu wata'ala ya ainihin zarge su, ya soke su da riƙon ɗan maraƙi da suka yi a matsayin abin bauta, tare da abin da Annabi Isa alaihi salam ya zo musu da shi na hujjoji waɗanda suke tabbatar da kaɗaitakar Allah subhanahu wata'ala da wajabcin a kaɗaita Allah subhanahu wata'ala a masa ikhlasi wajen bautarsa, kada a bauta ma wani sai shi kaɗai. Amma duk da wannan bai hana su su riƙi ɗan maraƙi su bauta masa ba Allah ba. Sannan aya ta 93 nan ma Ubangiji subhanahu wata'ala ya tunatar da su wani alkawarin da ya yi da su, wanda har ta sa ya tsoratar da su da ɗaga musu dutsen Ɗur samansu, ba don kuma don su riƙe abin da ya ba su na Attaura gangam da ƙarfi, su kuma saurari abin da ake gaya musu. Amma kuma sai suka bijire, suka taurare, suka yi wa Allah taurin kai, suka riƙa cewa sami'na wa asaina, mun ji mun ƙi, mun ji mun saba. Suka ƙwallafa zuciyarsu ga bautar ɗan maraƙi da san bauta masa da shirka da Allah. To ina za ka haɗa wannan da imani da Allah ce su yi? Sannan aya ta 94 zuwa aya ta 96 Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba mu labarin irin ƙaryar da suka riƙa yaɗawa na cewa gidan lahira nasu ne su kaɗai, babu mai shiga aljanna sai su kaɗai. Ubangiji ya mayar musu da martani cewa in lahira tasu ce su kaɗai za su more a can, to su yi burin mutuwa in har da gaske suke. In har abin da suke faɗa gaskiya ne, to su yi burin su mutu, don kowa zai so ya je inda zai fi morewa. A nan gashi suna ta gamuwa da abubuwa iri-iri, to su yi burin su mutu su je su samu inda abin da suka tabbatar da cewa nasu ne. Allah ya kuma tabbatar mana da cewa ba za su taɓa yadda su yi burin mutuwa ba saboda irin tsiyatakun da suka aikata da hannayensu da irin kafircin da suka sifantu da shi da zalunci, waɗanda abubuwa ne da za su ja musu fushin Allah da azabarsa. Balma Ubangiji ya bayyana cewa sun fi kowa tsananin kwaɗayin rayuwa, za su so ma a ce ɗayansu ya shekara 1000 bai mutu ba. Daga aya ta 97 zuwa 98 Ubangiji ya bayyana irin yadda Banu Isra'ila Yahudu suke nuna ƙiyayyarsu ga Jibrilu alaihi salam, cewa Jibrilu maƙiyinsu ne, wai shi yake saukar musu da azaba. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya nuna musu cewa in haka ne shi ma Allah maƙiyinsu ne, kuma maƙiyin dukkan wani kafiri ne. Allah ce man kana aduwwan lillahi wa mala'ikatihi wa rusulihi wa Jibrila wa Mikala fa inna Allaha aduwwun lil kafirin. Sannan aya ta 99 a nan kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya bayyana mana irin yadda suke ƙaryata manzo sallallahu alaihi wasallama, da Banu Isra'ila suke ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda ya zo musu da abin da yake gaskata abin da yake tare da su na Attaura, labaran da suke cikin Attaura na annabawan Allah, Alƙur'anin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi yana tattare da bayyana wannan abun da gaskata shi. Amma duk da wannan sai suka yi jifa da littafin Allah subhanahu wataala wanda shine Alƙur'ani, suka jefa su bayan bayansu kamar ma da ɗai ba su san abin da yake ɗauke da shi na gaskiya ba. A aya ta 100 zuwa 103 Ubangiji ya bayyana mana sakamakon jifa da suka yi da littafin Allah wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo musu da shi, shine Alƙur'ani, sai suka koma suka riƙa riƙe abin da shaidanu suke zuwa da shi na sihiri, suna danganta shi da mulkin Annabi Sulaiman, wanda Allah subhanahu wataala ya wanke Annabi Sulaiman cewa ba shi da alaka da sihiri kuma bai tsayar da mulkinsa ta hanyar sihiri ba. Wa ma kafara Sulaimanu walakinna shayatin kafaru, shaidanu ne dai suka kafirta, amma Annabi Sulaimanu bai kafirta ba. Don haka duk abin da ya danganci sihiri kafirci ne, Annabi Sulaimanu kuma bai kafirci ba.
Saboda haka Ubangiji ya bayyana mana yadda suke koyan sihiri, tare da cewa sihirin nan cutar da su yake yi ba amfanar da su yake yi ba, tare da cewa suna sane da cewa kafirci ne. Ba yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Ana gaya musu cewa fitina ne kuma kafirci ne, don haka kasu yadda su kafirta, amma suke koyansa, tare da an sanar da su cewa wannan kafircin duk wanda ya rungume shi to ba da kyakkyawar rabo a ranar gobe kiyama. Duk wanda ya musanya imani da Allah da sihiri, to wannan ba shi da rabo a ranar gobe kiyama. Walaqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq wa labi'sa ma sharu bihi anfusahum law kanu ya'lamun. Sannan a aya ta 104 Ubangiji subhanahu wata'ala ya sake bayyana mana wata mummunar ta'ada ta Yahudu, mummunar ta'ada ta Yahudu inda suke magana mai harshen damo yayin da suka ji musulmi suna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama in yana magana da su ra'ina, wato dan dakata mana dan mu fahimci abin da aka gaya mana. Su kuma a harshen su ra'ina tana nufin daƙiƙi. Saboda haka sai suke kiran Annabi sallallahu alaihi wasallama da wannan domin su zage shi, amma a fakaice su ma wato kamar suna faɗar irin abin da mu'minai suke faɗa, amma suna nufin abin da harshen su yake nufi. Allah subhanahu wataala ya hana mu'minai su ci gaba da faɗar kalmar, ta yadda su in sun ci gaba kaga ya bayyana cewa zagin ne suke nufi ƙarara. Allah subhanahu wataala ya canza musu da wata kalmar cewa wa qulun zurna wasma'u, ku ce wato ku ce dan dakata mana, sannan ku tsaya ku saurare shi, dan gudun kada a samu ma wani rudani ko Yahudu su fake da wannan su riƙa zagin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Aya ta 105 Allah subhanahu wataala ya bayyana mana irin tsananin hassadar da suke wa muminai, hassadar da suke wa muminai da su da mushrikai, da fatan da suke da gurin da suke ci na cewa ina ma ba a saukar wa muminai wani abu daga Allah subhanahu wataala ba, ina ma wani alkhairi bai zo musu ba. Allah kuma ya mayar musu da martani cewa wallahu yahtassu bi rahmatihi man yasha wallahu dhul fadli azim. Allah yana keɓance wanda ya ga dama da rahmarsa. Allah mai babbar falala ne, saboda haka shi yake da falalar tashi ce, don haka sai wanda ya ga dama yake bawa. Hassada su ba za ta yi amfani a nan ba. A aya ta 106 zuwa aya ta 107 Ubangiji subhanahu wataala ya tabbatar da batun nasxu, wato shafe hukunci, shafe hukunci wanda Alƙur'ani ya zo da shi, da kuma wannan nasxu, wannan shafe wata shari'a ta shafe wata, ko wani hukunci ya shafe wani a kawo wani sabo wanda yake kunshe da maslaha da sassauci. Wannan duka shari'un da Allah ya aiko da annabawa da su suna kunshe da irin wannan. Yahudu suna ƙaryata wannan, suna kuma ƙoƙarin su sanya shakka da tababa a cikin da'awar Annabi sallallahu alaihi wasallama da saƙon da ya zo da shi na cewa bai isa ya zo da wani abin da zai shafe abin da suke kai ba, ya zo da wani alƙur'ani da zai shafe nasu ba, ko kuma wani hukunci da Allah subhanahu wataala ya shafe su riƙa cewa dan me za a shafe shi, ai bai kamata a shafe ba. To alƙur'ani ya mayar musu da wannan, ya rusa wannan aƙidar tasu, ya bayyana kashe-kashen annasakh, wato shafe hukunci da alƙur'ani yake zuwa da shi, da kuma hikimar da take cikin wannan, kuma ya ƙara tabbatar musu da cewa Ubangiji fa mai cikakkiyar ƙudura ne, yana da cikakken iko ya yi abin da yake so, kuma mulkinsa mulki ne da yake da faɗi, babu wani wanda yake da iko a kansa, babu mai sa shi, babu mai hana shi, saboda haka babu wanda kuma zai ba mu wani taimako ba shi ba. A aya ta 108 Ubangiji subhanahu wata'ala ya gargaɗi wannan al'umma, ya ja kunnensu da cewa kada su kuskura su riƙa yi wa manzo tambayoyi irin tambayoyin da Yahudawa suka riƙa yi wa Annabi Musa alaihi salam, tambayoyin da suke ƙunshe da ta'annuti, tambayoyin da suke ƙunshe da nuna rashin yadda da nuna rashin amincewa. Allah ce kada su yi wannan, kamar irin faɗar da suka riƙa cewa lan nu'mina laka hatta nara Allah jahra, da ire-iren waɗannan maganganu waɗanda suke nuna musanya wato imani da kafirci da kuma nisa daga hanyar da take madaidaiciya. A cikin aya ta 109 kuma a nan Ubangiji subhanahu wata'ala sake bayyana irin burin da Yahudu da Ahlul kitabi suke da shi Na ga cewa sun canza wa muminai wato alƙibla, sun raba su da imaninsu, sun mai da su kafirai, ba don komai sai don hassadar da ta cika musu zukata. Hassadar da ta cika zukatansu tana sa su kullum tunaninsu ya za su canza wa musulmi alƙibla, su raba su da imani, su mayar da su kafirai, bayan kuma ga shi gaskiya ta bayyana tar gare su. Allah ya umarci muminai da cewa su yi afuwa, su kau da kai har lokacin da Allah subhanahu wata'ala zai ba da izini na su tashi su kare kansu, su yaƙi duk wanda yake yaƙar su. Sannan aya ta 110, Ubangiji subhanahu wata'ala ya umarci muminai da su tsayar da sallah, su ba da zakka, ya kuma kwaɗaitar da su da cewa su yi aikin alkhairi domin kawunansu, su yi aikin alkhairi domin kawunansu, saboda za su samu ladan gwaggwaba a gurin Allah subhanahu wata'ala lokacin da suke buƙata. A aya ta 111 zuwa aya ta 112, a nan kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya sake gaya mana wata ƙarya da Yahudawa suka riƙa yi, suka riƙa yaɗawa na cewa ba wanda zai shiga aljanna sai wanda ya kasance ba Yahude. Su ma Nasara suka ce ba wanda zai shiga aljanna sai wanda ya kasance ba Nasare. Allah ya ce, ya bayyana cewa wannan kawai burace-buracensu ne kaɗai, ba wata hujja suka taka ba. Allah ce inda suna da hujja sai su kawo. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Ku kawo hujjojinku idan har gaskiya kuke faɗa na cewa ku kaɗai ne za ku shiga aljanna. Allah ya faɗi wanda za su shiga aljanna, ya ce bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun falahu ajruhu inda rabbih wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Allah ce eh, wanda duk ya miƙa wuyansa, wato ya miƙa wuyansa ga, ya miƙa fuskarsa ga Allah subhanahu wata'ala, wato ya tsarkake zuciyarsa da tauhidi da ikhlasi, wa huwa muhsinun, yana mai kyautata aikinsa, wato yana yin aiki kyakkyawa wanda ya dace da shari'ar Allah, falahu ajruhu inda rabbih. Allah ce to wannan shi yake da ladansa a wajen ubangijinsa, kuma babu tsoro tare da irin waɗannan, kuma ba su tattare da baƙin ciki. Saboda haka waɗannan su ne ɗan aljanna, ba wai zamantowar mutum bai Yahude ko ba Nasare ba. Sannan aya ta 113, Ubangiji subhanahu wata'ala ya sake bayyana irin yadda Yahudu a tsakaninsu, Yahudu da Nasara a tsakaninsu suke ƙiyayya da junansu. Kowane ƙungiya suna jefa shakka a cikin imanin ɗaya ƙungiyar, wato suna nuna cewa abin da suke kai ba gaskiya ba ne, wanda Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce duk da suna karanta littafi sun san inda gaskiyar take. Allah ya ce kazalika qala alladhina la ya'lamuna mithla qawlihim, kamar haka ne waɗanda ba su da ilimi suka riƙa faɗar irin maganganunsu. Sannan aya ta 114 zuwa aya ta 115, Ubangiji subhanahu wata'ala ya bayyana cewa babu wanda ya fi zalunci kamar wanda zai hana a ambaci sunan Allah a cikin masallatai, wato ya hana masallatan Allah a ambaci sunan Allah a ciki, ya kuma yi ta ƙoƙarin ya ga ya rusa masallatai. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ambaci mummunan narko da yake jiran wanda yake aikata haka. Allah ya bayyana cewa da gabas da yamma duk nashi ne, kuma duk inda mutane suka fuskanta can ma akwai fuskar Allah subhanahu wata'ala da yardarsa. A aya ta 116 zuwa 117, Allah subhanahu wata'ala ya bayyana irin rashin kunyar Yahudu da tsaurin idansu da su da Nasara, yayin da suka riƙa jingina wa Allah subhanahu wata'ala ɗa. Ta'ala Allahu amma yaquluna uluwan kabira. Allah ya tsarkake kansa, ya nesanta kansa daga wannan magana mummuna da suke jingina masa, ya kuma bayyana cewa sammai da ƙasa duk nashi ne, halittarsa ne, mulkinsa ne, shi yake gudanar da su, bayansa ne, saboda haka ba shi da buƙatar ɗa ta kowane ɓangare. A aya ta 118 zuwa 119, Ubangiji subhanahu wata'ala ya sake mana bayanin tsananin jahilcin Yahudu da taurin kansu da tsagerancinsu da ya sa har suka riƙa cewa me yasa Allah ba zai riƙa magana da su baki da baki ba, me yasa ma za a riƙa aiko musu wani ce shine manzo yana magana da su? A ya kamata ya zama su da Allah suke magana kai tsaye, ko kuma wata aya ta zo ƙarfa Wacce za ta nuna cewa annabin da yake gabansu annabinsa ne. To shine Allah subhanahu wataala ya bayyana cewa wannan ya nuna ba su san shi ba, ba su san Allah ba, ba su kuma san abin da za su yi na girmama Allah ba, da kuma rashin kula da amincewa da mu'jizar da Allah ya ba wa annabinsa sallallahu alaihi wasallam, wanda ita ce Alƙur'ani, wanda ita ce mafi girman mu'jizozi da Allah subhanahu wataala ya ba wa annabawansa. A aya ta 120 zuwa 121, a nan ma faɗakarwa ce a Allah subhanahu wata'ala yake wa annabinsa sallallahu alaihi wa sallama da sauran al'umma cewa kada su taɓa zaton cewa Yahudu da Nasara za su yarda da su ko me za su yi. Kar su zaci cewa wani sassauci, wani sakin fuska, wani waye zai sa wai su yarda da su, su amince da su 100%. Ce ba za su yi wannan ba har sai idan za su bar addinin su gaba ɗaya su bi addinin waɗancan. In za su bar nasu su bi su, to nan ne za su nuna yadda da su. Amma ba wannan ba, to kar su zaci cewa suna riƙe da nasu addinin, Yahudu da Nasara za su yarda da su. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ya gargaɗi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da al'ummarsa cewa kada su bi soye-soyen zukatan waɗannan mutane, abinda suke so su runguma su ce za su yi. Allah ya yabi muminai waɗanda suke karanta littafin Allah, sannan kuma suke bin sa sau da ƙafa, suke imani da shi. Kuma Allah ya bayyana hasarar waɗanda suke kafircewa Alƙur'ani: alladhina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bihi wa man yakfur bihi fa ulaika humul khasirun. Sannan aya ta 122 zuwa aya ta 123, Allah ya sake dawowa ya nanata tunatarwarsa ga Banu Isra'ila bisa ga ni'imar da ya yi musu da kuma fifita su da ya yi akan al'ummun da suka gabata na zamaninsu. Ya tsoratar da su ranar lahira da abin da ta ƙunsa na abubuwan tsoro: wattaqu yawman la tujza nafsun an nafsin shay'a, la tajzi nafsun an nafsin shay'a. Na'am, wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a. Ubangiji subhanahu wata'ala ya tsoratar da su wannan ranar. Sannan Ubangiji subhanahu wata'ala a aya ta 124 zuwa ta 129, Allah subhanahu wata'ala ya sake karanta mana, sanar da mu irin jarrabar da yawa Annabi Ibrahim alaihi salam da kalmomin da ya jarrabe shi da su. Annabi Ibrahim alaihi salam ya cinye wannan jarrabawa. A saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya shi ya zanto shugaba, jagaba a cikin al'ummu duka. Allah ya ba mu kissar, wato labarin ginin Ka'aba, da yadda Allah ya sanya Ka'aba ta zanto masabatan linnasi wa amna, ta zanto masabatan linnasi, matattara ta mutane, kuma ta zanto guri mai aminci, da yadda Allah subhanahu wata'ala ya umarni da tsarkake wannan guri, da addu'ar da Allah subhanahu wata'ala ya wa wannan gari, gari mai alfarma na Makka, ya yi masa addu'ar Allah ya ba shi aminci da zaman lafiya, ya kuma azurta mutanensa da kayan marmari iri-iri waɗanda suka yi imani da Allah daga cikinsu. Allah ya alkawarin cewa zai ba wa kowa da kowa, har ma wanda ba muminin ba, sai dai wanda yake ba mumini ba ɗan jin daɗi ne kaɗan a nan duniya, sannan a nan lahira ya shiga azaba mai raɗaɗi. Sannan Allah ya ba mu labarin yadda Annabi Ibrahim alaihi salam ya wato sanya harsashin ginin Ka'aba da shi da ɗansa Ismail, da irin addu'ar da suka ta yi, Ubangiji subhanahu wata'ala kuma ya anshi addu'ar su, suka roƙi Allah subhanahu wata'ala ya karɓi ayyukansu da suka yi, kuma ya sanya su su zanto musulmi masu miƙa wuya gare shi. Hakanan ya sanya zurriyarsu ma ta zanto al'umma ce musulma mai miƙa wuya, kuma ya nuna musu guraren ayyukan ibadarsu, ya karɓi tubansu, kuma ya aiko wa da zurriyarsu wani manzo daga cikinsu wanda zai riƙa karanta musu ayoyinsa, yana karantar da su littafin Allah da hikima, kuma yana tsarkake su, wato yana musu tarbiya. Sannan a aya ta 130 zuwa 134, Allah subhanahu wata'ala ya nuna cewa babu mai wautar da ya kai mutumin da zai gujewa addinin Annabi Ibrahim alaihi salam, ya watsar da addinin Annabi Ibrahim alaihi salam wanda Allah ya yi ma irin wannan zaɓi, Wanda ya zo da tauhidi, kaɗaita Allah subhanahu wata'ala da bin hanyar sa totar. Cewa man yarghabu an millati Ibrahim illa man safiha nafsa, babu wanda yake wato barin addinin Annabi Ibrahim alayhi salam sai wanda ya wautar da kansa, ya zama da kansa wawa, marar hankali, marar tunani. Allah subhanahu wata'ala ya yabi Annabi Ibrahim alayhi salam da cewa mutum ne da yake gaggawar amsa kiran ubangijinsa, yana kuma gaggawar miƙa wuya ga Allah subhanahu wata'ala, da wasiyar da Annabi Ibrahim alayhi salam ya yi wa 'ya'yansa na su bi wannan addinin na kaɗaita Allah, kamar yadda ɗansa, wato jikansa Yaqub, ya yi wa 'ya'yansa shi ma wasiya a bayansa. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya rufe waɗannan ayoyi da cewa tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wa la tusaluna amma kanu ya'malun. Ce waɗancan al'umma ne da ta riga, al'umma ce da ta riga ta wuce, laha ma kasabat, abinda ta aikata mallakar ta ne, duk ayyukan da suka yi nasu ne, wala kum ma kasabtum, kuma ayyukan da kuka yi su ne naku, wala tusaluna amma kanu ya'malun, ba za a tambaye ku irin aikin da suka kasance suna yi ba. Wanda wannan ishara ce Ubangiji subhanahu wataala yake musu na cewa dangantuwa zuwa ga Annabi Ibrahim ko Annabi Yaqub ba tare da bin irin hanyar su ba, ba za ta amfanar da mutum ba. Mutum ya danganta kansa da wani annabi daga cikin annabawan Allah ya riƙa alfahari da wannan, wannan ba zai amfane shi ba, shi ma sai ya yi aiki irin nasu, sai ya zama nagartacce irin tasu. Saboda ka dangantuwa da gidan sharibtaka wannan kadai ba zai sa mutum ya zama na kirki ko karɓaɓɓe a gurin Allah ba. Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wa la tusaluna amma kanu ya'malun. Saboda haka waɗancan al'ummu ne da sun riga sun wuce, aikin da suka yi nasu ne, mallakar su ne, kuma naku shine mallakar ku. Kuma in aka zo tambaya ba za a tambaye ku nasu ba, ballantana ku riƙa ambatar ayyukan da iyayenku da kakanninku suka yi na kirki ku cewa nan zai ƙetarar da ku. Saboda haka abin da suka yi rayu a kai na addinin gaskiya, shi kuma za ku rayu a kansa sai ku samu kuɓuta. A aya ta 135 kuma Ubangiji subhanahu wataala ya sake ba mu labarin cewa Yahudu da Nasara sun sake nanata cewa su kaɗai ne wato za a bi a samu shiriya. Yahudu su ce sai an bi Yahudanci a shiriyu, Nasara ma su ce sai an bi Nasara a shiriyu, Nasaranci a shiriyu. Allah ya ce duk ba wannan ba ne, a bi addinin da Annabi Ibrahim alaihi salam ya rayu a kansa. Wa qalu kunu hudan aw nasara tahtadu. Allah ce qul bal millata Ibrahim hanifa wa ma kana minal mushrikin. Saboda haka Annabi Ibrahim ba ba Yahude ba ne, ba ba Nasare ba ne, ba mushriki ba ne. Saboda haka addinin da ya zo da shi shine addinin kadaita Allah da bauta da gujewa dukkan wani nau'i na shirka. Wanda duk yake so ya zanto dan gidan Annabi Ibrahim alayhi salam, to dole ne ya zanto mai kadaita Allah subhanahu wataala, ba ya hada waɗannan, wato ba yayi tutiya da waɗannan addinai ba. Shi yasa yanzu abinda ake ƙoƙari na wasu waɗanda suke ƙoƙarin su canza addinin duniya gaba ɗaya, su canza su, su ƙirƙiri wani sabon addini, wanda yanzu haka ƙasashen yamma da wasu ƙasashe da ƙasashen Laraba wannan suna aiki akan wannan tukuru, har ma an jawo wasu daga cikin malaman addini wanda su suke jagorantar tafiyar na cewa a samar da wani addini wai shi addinul Ibrahimi ko addiyanatul Ibrahimiyya. Wai tunda Larabawa asalinsu Annabi Ismail ne, Yahudu da Nasara dukkaninsu tsatsan Annabi Musa suka fito, saboda haka dukkaninsu sun fito daga gida ɗaya. Shi kuma Annabi Ibrahim shine abul anbiya, uban annabawa duka, tunda daga zurriyarsa ne aka samu Banu Isra'il. Su ma kuma Ƙuraishawa da Annabi ya fito daga cikinsu, su ma suna dangantuwa zuwa ga Annabi Ibrahim. To shikenan a samar da wani addini da zai gaure waɗannan addinan gaba ɗaya, cure su guri guda, a samo da wani sabon addini wanda shi ba Yahudanci ba, ba Nasaranci ba, ba Musulunci ba. Suka kirawo shi addiyanatul Ibrahimiyya, wato kowa ya aje addinin sa ya zo ya rungumi wannan addini. Suka ce wai in ba haka aka yi ba, duniya ba za ta zauna lafiya ba. Wai duk rigingimin da ake yi a duniya Saboda wannan addinai ne ake rigingimu. Kiristoci suna yi saboda kiristancinsu, Yahudu suna yi saboda yahudancinsu, Musulmi suna yi saboda musuluncinsu. To kowa ya aje nasa, a ɗauko wani guda ɗaya da kowa zai haɗa kansa. To wannan ba ƙaramar wata musiba ba ce ko wata ƙarya da ba a taɓa yin ta ba a tarihi. Ce ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana musliman, kana hanifan lillahi, hanifan musliman wa ma kana minal mushrikin. Allah ce ma kana Ibrahimu yahudiyan, Annabi Ibrahim bai kasance bai Yahudi ba, wala nasraniyan, bai taɓa zamantowa ba nasare ba, walakin kana hanifan muslima, ya kasance wanda yake bin hanyar da ta karkace wa shirka, sannan musulmi ne mai miƙa wuya ga Allah. Wa ma kana minal mushrikin, bai taɓa zamantowa daga cikin mushrikai ba. Saboda haka kaga ashe addinin da ake danganta masa ƙarya ake yi. Saboda haka wannan ita ce firyatul asr. Ba a taɓa samun ƙaryar da aka yi a wannan zamanin ba da ta kai wannan, cewa ga wani addini sunan shi addinin Ibrahimiya. Saboda haka addinin Musulunci shine addini ɗaya tutar, shine addini ɗaya tal wanda shi za ka riƙe ka samu tsira. Wanda duk bai riƙe addinin Musulunci ba to ya riƙe banza. Wa man yabtaji ghayra al-islam dinan falan yuqbala min wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Duk wanda ya riƙe wani addini ba Musulunci ba, Allah ce ba zai karɓa daga wajensa ba, kuma a lahira yana cikin asararru. Inna ad-dina inda Allahi al-islam. Musulunci kadai shine addini a wurin Allah. Saboda dukkan wani abin da za a kira addini ba Musulunci ba, to mu yadda Alkur'ani ya gaya mana wannan ba addini ba ne, kuma wanda ya riƙe shi ya san cewa ya riƙe aikin banza. A lokaci yayi za mu tsaya a nan insha Allah. A zama na gaba za mu ƙarasa bayyana wannan ƙunshi da wannan sura ta kunsa, wanda za ku ga cewa surar ta ƙunshi abubuwa da yawa, wanda har yanzu muna cikin bayanin Banu Isra'ila da abubuwan da suka yi ta kitsawa a tarihi. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Ubangiji ya fi mana. Sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.